نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yabo da godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala wadda ya nufi haɗuwanmu a wannan yammaci mai albarka, ba don komi ba sai don isar da saƙo na addinin Musulunci kamar yadda muka saba. Da farko muna miƙa ta'aziyya ma al'ummar musulmi baki ɗaya na wannan babban rashi da Allah Maɗaukakin Sarki ya jarabce mu da shi na Dr. Idris Abdulaziz, wadda ke nan cikin garin Bauchi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya masa gafara, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya masa rahama, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ba da iyalansa haƙuri da kuma sauran al'ummar musulmi baki ɗaya. Abinda ya jawo hankali na na mu yi wannan zama shine abubuwa da suka faru ko darussa da abubuwa na ɗaukan wa'azi a cikin mutuwan Dr. Idris Abdulaziz. Wannan ya sa na yi ma wannan zama suna mutuwan Dr. Idris Abdulaziz durusun wa ibar. Darussan da suke ciki da abubuwa na kula da suke cikin rasuwarsa. Na farko, Allah Maɗaukakin Sarki kafin ya karɓi rayuwar Dr. Idris Abdulaziz ya jarabce shi da rashin lafiya na lokaci mai tsawo, wadda hadisi ya tabbata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin hadisinsa cewa babu wani mutum musulmi da wani abu zai same shi kama daga ƙaya abin da yake sama da ƙaya face ya zame masa kafara. Jinya kafara ne ga dukkan mutum mai imani, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da wannan. Annabi ya shiga wajen wata cikin sahabbansa da ake ce da ita Ummu Sa'ib domin ya gaishe ta, ba ta da lafiya. Take cewa zazzaɓi ne wadda ba yi da albarka, zazzaɓi ne mara albarka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da Ummu Sa'ib, kada ki zagi zazzaɓi, domin yana tafiyar wa ɗan adam zunubansa kamar yadda maƙeri yake tafiyar da dattin ƙarfe. Akwai hadisi a Sunanu Abi Dawud, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan Allah ya rubuta ma bawa wani matsayi a cikin aljanna, sai ya zamto ayyukansa bai kai shi wannan matsayi ba, Allah zai jarabce shi da ciwo da rashin lafiya. Da wannan rashin lafiya za a dinga ɗaukaka masa darajarsa, ana rage masa zunubi har ya isa wannan matsayi da Allah Maɗaukakin Sarki ya rubuta masa a cikin aljanna. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki wannan rashin lafiya, wannan jinya da Malam Idris ya yi kafin rasuwarsa, Allah ya sa ya zame masa kafara na duk abin da ya aikata na zunubi da abubuwan da ya yi na kurakurai. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sa ya zame masa kafara. Abu na biyu, darasi na biyu da yake cikin mutuwan Dr. Idris Abdulaziz shine mutuwa a daren Juma'a. Hadisi ya zo, hadisin Abdullah Ibn Umar, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ma min muslimin yamutu yawmal jumu'ati aw lailatal jumu'a illa waqahu Allahu fitnatal qabri. Annabi ya ce babu wani mutum musulmi da zai mutu a daren Juma'a ko ya mutu a wunin Juma'a face Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare shi daga fitinan kabari. Don haka tambayan kabari ma ba a tsammanin cewa duk wanda ya mutu a daren Juma'a, irin mutuwan da Dr. Idris Abdulaziz ya yi, tambayan kabari ma ba a tsammanin cewa za a yi masa shi.
Duk wanda ya mutu a daren Juma'a ko wunin Juma'a, Allah Maɗaukakin Sarki zai tsare shi daga cikin fitinan kabari. Allah ya ɗaukaka darajar Dr. Idris Abdulaziz da mutuwa a daren Juma'a. Darasi na uku shine cikawar da ya yi da kalmar shahada. Malam Aliyu Abdullahi Adam, ɗaya daga cikin mafi kusancin ɗaliban malam da shi, ya ba da shaida yana mai rantsewa da Allah cewa a gaban shi Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗauki rayuwar malam da ɗan Malam Muhammad da waɗanda suke alarci a wajen. Yana mai rantsewa da Allah cewa kalmar ƙarshe da ta fito daga bakin Malam Idris Abdulaziz shine kalmar shahada, wadda hadisi ya tabbata a Bukhari da Muslim. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, man kana akhiru kalami la ilaha illallah dakhala aljanna. Duk wanda ƙarshen maganansa a duniya ya zamto la ilaha illallah ne, zai shiga aljanna. Allah ya sake ɗaukaka darajar Dr. Idris Abdulaziz na kulle masa rayuwarsa da abin da ya ƙare rayuwarsa yana kira a kai shine tauhidi, tabbatar da kaɗaitaka ma Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan kuma alƙawari ne na Allah. Man asha ala shay'in mata alaihi. Duk abin da mutum ya rayu a kansa, duk abin da mutum ya ƙarar da rayuwarsa a kan shi, da izinin Allah Maɗaukakin Sarki a kan shi Allah Maɗaukakin Sarki zai kulle masa rayuwarsa. Wannan shine darasi na uku wadda muka ɗauka a cikin rasuwan Dr. Idris Abdulaziz. Darasi na huɗu, adadin waɗanda suka zo suka sallaci gawansa. Abu ne da al'umma ta gani, abu ne wadda duniya ta shaida, taron mutane da a cikin garin nan ba a taɓa ganin wani ɗan adam da ya rasu aka tara jama'a bayan wannan bawan Allah Malam Idris Abdulaziz. Mutuwan babban limaminmu na Gwallaga da mutuwan Dr. Idris Abdulaziz ya tabbatar ma al'ummar wannan gari da al'ummar wannan ƙasa duka tasirin malaman sunna a cikin al'umma. Akwai babban dadanmu jiya tana shaida mun cewa ta haɗu da ma'aifiyan Dr. Idris Abdulaziz, take cewa da ita ashe ɗanta bayi da maƙiya. Tarin al'ummar da ta gani, dubban al'umman da suka zo sallan gawarsa, ma'aifiyarsa take cewa ashe ɗanta bayi da abokan gaba. Ta ce ashe ɗanta bayi da maƙiya. Ta ɗauka cewa kowa ƙaunarsa yake, kowa son shi yake, saboda adadin mutanen da suka taru. Akwai hadisin Abdullahi ɗan Abbas, yana littafin Muslim. Lokacin da ɗansa ya rasu, Kuraib maula Abdullahi ibn Abbasin, Abdullahi ibn Abbasin ya ce da Kuraibu, ka je ka duba adadin mutanen da suka haɗu domin sallan gawan ɗana. Ya je duba, ya dawo ya ce masa mutum kaza ne, ya ce mu sake sararawa. Ɗan anjima ya ce je ka duba mutane nawa suka haɗu, ya je ya ce mutane kaza, ya ce mu sarara. Ya ce je ka sake dubawa, ya sake fita ya duba, ya ce yanzu kan mutanen da suka haɗu domin sallarsa sun kai mutum kaza. Abdullahi ibn Abbas ya ce mu fita da gawansa a sallace shi, domin na ji hadisi ya tabbata daga bakin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cewa babu wani mutum musulmi da zai mutu a samu mutum 40 su tsaya a kan gawansa suna nema masa ceto a gun Allah. Waɗannan mutane 40 a samu mutanen kirki ne, waɗannan mutane 40 a samu masu tauhidi ne, masu kaɗaita Allah, face Allah Maɗaukakin Sarki ya yafe ma wannan bawa. Mutum 40 masu tauhidi, mutum 40 mutanen kirki, mutum 40 wadda ba su ma Allah shirka, idan suka tsaya akan gawan mutum musulmi suka sallace shi, Allah Maɗaukakin Sarki zai gafarta masa. Dubi dubban al'umman da suka haɗu domin sallar janazar Malam Idris. Shin zai yiwu a ce a waɗannan taron al'umma ba mutum 40 masu tauhidi wadda ba su ma Allah Maɗaukakin Sarki shirka? Wannan shaida ne, darasi ne da ya kamata mu ɗauka a cikin mutuwarsa.
da kuma abin da ya shafi rayuwarsa. Al'imamu Ahmad ibn Hanbal, Allah maɗaukakin sarki ya masa rahama, yana cewa ƙulu li ahlil bida'i, ku faɗa wa ‘yan bidi'a, bainana wa bainakum yawmul janaza, za a gane bambancin mu da ku ranar janaza. Nan ne ake gane wane ne na Allah, nan ne ake gane wane ne ba na Allah ba, nan ake gane wa yake da masoya, nan ake gane waye yake da maƙiya. Duba al'ummar da suka haɗu da malam a jana'izar Malam Idris Abdul Aziz. Haka mutuwa ahlus sunna yake, haka jana'izan ahlus sunna yake. Allah maɗaukakin sarki yana sanya albarka a cikinsa. Amma ko da wani zai mutu wanda ba a kan sunna ba, a tara jama'a waɗanda za su sallaci gawansa, to babu ko shakka waɗannan jama'a in dai ba masu tauhidi ba ne, waɗannan jama'a in dai ba mutanen kirki ba ne, babu abin da taron su zai amfanar. Domin kama abin da ake faɗa ne, taron me ake faɗa, wasu suke cewa taron tsintsiya sai yawa ba shara. Duk adadin mutanen da suka taru akan janazar ɗan bid'a ko adadin mutanen da suka taru akan janazar wani, in dai ba masu tauhidi ba ne, wannan taruwan nasu ba zai zamo yana da amfani ba. Don haka wannan darasi ne na taron al'ummar da suka haɗu a kan sallar jana'izar shi. Ɗazu da safe na yi wani rubutu wadda wani bawan Allah yake faɗa mun, bayan shi an samu mutane da yawa wadda suka tabbatar da abin da ya faɗa. Ya ce sun je da jana'iza maƙabarta, amma sai ga al'ummar da suka je maƙabartan duk an aje gawa a gefe, ana tambayan ina ne inda kabarin Malam Idris yake domin a yi masa addu'a. Kowa yana sha'awan a nuna masa kabarin don ya nema masa gafaran Allah, don ya nema masa afuwa a gun Allah, don ya nema masa ra'ama a gun Allah. Idan ka ce wannan ba ƙarshe ne mai kyau ba, don Allah ku gaya mana menene kyakkyawan ƙarshe. In kun ce wannan ba shi ba ne albarka na rayuwa, don Allah ku gaya mana menene albarkar rayuwa. A ce za a zo da gawa maƙabarta, al'umma su ɗunguma suna tambayar ina inda kabarin wane yake domin su nema masa gafaran Allah, ina inda kabarin wane yake domin su roƙa masa ra'amar Allah, domin su nema masa afuwa a gun Allah maɗaukakin sarki, domin su yi masa addu'a na alkhairi. Babu ko shakka, kamar yadda na ambata, darussan da suke cikin mutuwan Dr. Idris Abdulaziz, Allah maɗaukakin sarki ya yi yawa da shi. Wannan yasa mun ji damuwa na rashinsa, mun ji baƙin ciki na rashinsa, amma waɗannan abubuwa da Allah maɗaukakin sarki ya yi mana baƙin ciki da su, waɗannan abubuwan da Allah maɗaukakin sarki ya yi mana damuwa na rashinsa, wallahi muna ma Allah maɗaukakin sarki godiya. Amma wannan ihu da 'yan bidi'a suke yi, haushi da suke yi, wannan shure-shure da suke yi, wallahi ba za mu waiwaye su ba, ba za mu kalle su ba, domin su shaidu ne akan duka waɗannan abubuwa da muka ambace shi. Babu abu ɗaya da muka ambata wadda za su iya fitowa su ce ƙarya ne. Su gaya mana malamansu da Allah yake karrama su da irin mutuwar da Allah yake karrama malamanmu na sunna. Ai mun san malaman bid'a da yawa da suka mutu. Waye ya san ma sun mutu? Wallahi akwai wani fitaccen malamin bid'a ɗan ɗariƙan Tijjaniya a garin nan, wallahi ya mutu. Ina rantsewa da Allah ya fi shekara da mutuwa, wallahi ban san ya mutu ba. Wata munasaba ta kama nake tambaye ni kan wane, aka ce ya mutu sama da shekara. Wannan yasa malamai suka ce yanda 'yan bid'a suka yaƙi sunnan annabi a duniya, yadda suka kashe sunnan annabi a duniya, Allah yana ƙasƙanta su bayan mutuwarsu. Yadda suka binne sunnan annabi aka Allah yake binne su. Ba a ma ambaton su bare a nema musu gafaran Allah, ba a ma tuna su bare a nema musu yafiya a gun Allah. Wannan sakamako ne na faɗin Allah, inna shani aka uwal abtar. Duk mai ƙin annabi Allah sai ya yanke bayansa. Amma dukkan wanda ke kira akan sunnan annabi, dukkan wanda ke faɗa akan sunnan annabi, yayi fushi akan sunnan annabi, yayi yaƙi akan kare sunnan annabi sallallahu alaihi wasallam, zai samu kaso cikin faɗin Allah, Wa rafa'na laka dhikrak. Yadda Allah ɗaukaka ambaton Annabi sallallahu alaihi wasallam, haka Allah zai ɗaga darajarsa, haka Allah maɗaukakin sarki zai ɗaga sunansa. Wannan yasa muke ƙarfafa gwiwa wa 'yan uwa masu karatu, ma 'yan uwa masu karantarwa, ma 'yan uwa masu wa'azi, da cewa wannan da'awa ta tauhidi na kiran mutane su kaɗaita Allah, na tabbatar da kaɗaitaka wa Allah cikin rububiyarsa, cikin uluhiyyarsa, cikin al'asma'i was sifati nashi, yaƙi da dukkan waɗansu bid'o'i da suka shigo cikin addini, wajibi ne ahlus sunna su sake ƙaimi a kansa. Ina yawan faɗa a munasaba daban-daban, lokacin da da'awa ta Izala ta zo wannan ƙasa namu mai albarka, an yi faɗa da bid'o'i, an yi faɗa da shirka wadda ba su kai irin abubuwan da ake bayyana su a wannan lokacin ba. A yau muna cikin al'umma da ake cewa kowa da komi Allah ne. Muna duniyar da ake ba da waɗansu shekunai, waɗansu waliyai na bogi siffofi da suna da siffofin Allah maɗaukakin sarki. Ake ce suna yin aiki irin wadda Allah yake yi. To idan al'umma suka ja suka yi shiru akan irin waɗannan ɓarna da ake, Allah ya faɗa cikin Suratul An'am, allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amn. Waɗanda suka yi imani kuma ba su cuɗanya imaninsu da shirka ba, Allah ya ce waɗannan su suke samun zaman lafiya, waɗannan su suke samun aminci. Amma duk al'umman da ake ma Allah shirka, ake haɗa Allah da wani a cikin ibada, ake siffanta wani da siffan Allah, al'umma suka ja baki suka yi shiru, kowa ya kama hannu da ƙafa ya naɗe, al'umma ba za ta zauna lafiya ba, al'umma ba za ta samu aminci da kariya na Allah maɗaukakin sarki ba. Wajibi ne a ci gaba da fitowa ana kiran al'umma akan kaɗaita Allah maɗaukakin sarki, ana bayani akan hatsarin dukkan waɗansu ƙungiyoyi da suka zamto sun kishiyanci tafiya na addinin musulunci. Wallahi Allah maɗaukakin sarki shaida ne akan abin da muke faɗa. Ba za mu gushe ba muna cewa da mutane ɗariƙa na Tijjaniya ba addinin musulunci ba ne. Duk wanda ya ƙudurce aƙida na Tijjaniya a ransa, ya yarda da abin da aƙidar ya ƙunsa, bayan ya san abin da ya ƙunsa na kafirci, bayan ya san abin da ya ƙunsa na kishiyantar addinin musulunci, aka yi masa bayani ya ce ya gamsu, amma dai yana kan wannan aƙida, to wallahi baya ɗaukan hukunci da kowane musulmi zai ɗauka, don ba zai zama musulmi ba. Ko da zai mutu baya halatta a ce Allah ya gafarta masa, domin faɗi ne na Allah, ma kana linnabi wallazina amanu an yastaghfiru lil mushrikina walau kanu uli qurba. Allah ya ce baya dacewa, baya kasancewa, baya kamata da annabi da wanda suka yi imani mushriki ya mutu su ce Allah ya gafarta masa. Da yawa idan muna faɗan wannan magana, ɗauka mutane suke yi kawai martani ne, kawai magana muke yi na faɗa ko rikici tsakaninmu da wasu. Menene abin da 'yan ɗariƙun Tijjaniya suka yi mana? Me abin da yake tsakaninmu da su na saɓani? Me abin da yake tsakaninmu da su na haƙƙoƙi ko na rikici? Wallahi babu. Muna magana ne akan addini. Wanda ya ɗauki waɗannan aƙidu ya ƙudurta su a cikin ransa, ya yarda Salatul Fatihi yana daidai da Ƙur'ani, ko yadda Salatul Fatihi ya fi Alƙur'ani, wanda ya yarda da wannan aƙida ba musulmi ba ne ba. Wanda ya yarda da duk abubuwan da suke ciki na ƙudurce-ƙudurce, kowa da komi Allah ne, duk wanda ya yarda da wannan wallahi ba musulmi ba ne. Allah ne shaida akan abin da muke faɗa. Ba za mu gushe ba muna bayani ma al'umma su fahimci hatsarin da ke cikin wannan tafiya na ɗariƙu, su fahimci illar da yake cikin wannan tafiya na ɗariƙu. Mun jima muna misali, ‘yan ɗariƙu ba bayani ne na tauhidin Allah a gabansu ba, ba bayani ne na a nuna wa mutane girman Allah ba, ba bayani ne na a nuna wa mutane muhimmancin addini na Allah ba. Duk maganar da suke, fushin da suke, ɓacin ran da suke yi akan an taɓa waliyansu ne, akan an taɓa gwanayensu ne, akan an taɓa she'unansu ne.
Maganar da suke akan son Annabi, wallahi ƙarya ne. Kamar yadda Dr. Ahmad BUK, Allah gafarta masa, yake faɗa, ya ce duk wani ɗan faira, Shehu Ibrahim a wajensa gaba yake da Annabi. Mu ba wawaye ba ne, mu ba mahaukata ba ne, mu ba masu hankali ba ne da za ku fito ku dinga fakewa da guzuma kuna harbin karsana. Babu wani mai wayewa da za ka zo a yau ka ce masa Annabi ya fi ma 'yan ɗariƙu Shehu Ibrahim da sauran su muƙaddaman nasu, waliyan nasu, shehunan nasu, su Ahmadu Tijjani. Ba wanda za ka faɗa masa wannan. Wajibi ne malamai su ci gaba da fitowa suna bayani wa mutane har Allah ya sa wanda za su fahimta su fahimta. Liyahlika man halaka an bayyinatin, domin duk wanda zai bata ko zai alaka ya zamo ya bata ne akan hujja, wa yahya man hayya an bayyana, wanda zai rayu ya zamto ya rayu ne akan dalili da hujja. Daga ƙarshe, ina nasiha makaina da sauran 'yan uwa musulmi, mu nisanta kalmominmu daga zarge-zarge da jifa da ɓatanci. Malam ya rasu, malam ya koma ga Allah Maɗaukakin Sarki. Menene ya sanadiyar rasuwar malam? Menene ya dalilin mutuwar malam? Wannan abu ne da Allah Maɗaukakin Sarki ya san shi. Cewa an sa wa malam guba, cewa an poisoning malam, cewa abu kaza ne, abu kaza ne, duka waɗannan maganganu da ake faɗa, la yuqaddim wa la yu'akhir, ba abin da zai ƙara, ba abin da zai rage. Lan yusibana illa ma kataballahu lana. Ba wani abun da zai samu mutum sai abun da Allah ya rubuta masa. Babu wani abin da zai faru da ɗan adam sai abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya rubuta masa. Ba wanda zai mutu sai idan kwanansa ya ƙare. Likulli ajalin kitab. Kowane ajali da ka sani yana rubuce a gun Allah Maɗaukakin Sarki. Ranan da mutum za a haife shi, ranan da mutum zai koma ga Allah Maɗaukakin Sarki, abu ne da Allah Maɗaukakin Sarki ya rubuta shi. Waɗannan maganganu da ake yi, wallahi babu abin da zai rage kuma babu abin da zai ƙara. Malam ya rasu, ya koma ga Allah Maɗaukakin Sarki. Kada mu zamto irin 'yan bidi'a waɗanda za mu zauna muna maganganu na habaici, mu dinga maganganu na ɓatanci, mu dinga maganganu na zarge-zarge wadda bai da wani amfani. Abin da yake nema a wajenmu, mu masa addu'a, mu roƙa masa gafaran Allah, mu roƙa masa afuwa a gun Allah Maɗaukakin Sarki, mu roƙa ma waɗanda suke a bayansa Allah Maɗaukakin Sarki ya sa su yi ƙarshe mai kyau. Allah muke roƙo ya tabbatar da kaɗai, Allah muke roƙo ya tabbatar da mu da dukkan masu kira akan wannan hanya ta tauhidi da da'awa ta Ahlus Sunnati wal Jama'a. Allah ya tabbatar da digadigansu, Allah ya ƙarfafe su. Allah Maɗaukakin Sarki muke roƙo ya ba mu gurbi, mu samu wanda za su maye mana gurbin Dr. Idris Abdul Aziz, ba mutum ɗaya ba, ba mutum biyu ba. Allah Maɗaukakin Sarki muke roƙo ya ci gaba da ba da wannan da'awa ta kaɗaita Allah Maɗaukakin Sarki kariya. Allah muke roƙo ya raya mu akan wannan hanya ta da'awa, akan kaɗaita shi da kuma manhaji na Ahlus Sunna wal Jama'a. Kuma muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗauki rayuwar mu akai. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu yi ƙarshe mai kyau. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.